Da suka haɗu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Junior Pillars, Greater Tomorrow, Kano Stars da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Clever Warriors. Sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Greater Tomorrow ta kai ga zagayen ne bayan da ta shigar da ƙorafi kan cewa ƙungiyar da ta doke ta, wato ƙungiyar Superstar Sheka, da ci 4-0, sun sanya ɗan wasan da ba a yi masa rijista ba. Masu shirya gasar suka duba suka tabbatar kuma aka kori ƙungiyar ta Superstar Sheka, abin da ya baiwa dama ga ƙungiyar ta Greater Tomorrow wanda za ta buga wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Junior Pillars, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Clever Warriors za ta ɓarje gumi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Stars. Kafin zuwan Clever Warriors ɗin, sai da ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AA Zaura da ci 2-1. Amma a yayin wasan ƙungiyar Clever Warriors sun zo da takaitaccen 'yan wasa, kasancewar ko sauyi ba su ba a wasan. Bayan tashi daga wasan, na tambayi mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ta Clever Warriors, Mustapha Muhammad Odiye, dalilin su na zuwa da 'yan wasa kaɗan, kuma daga cikin 'yan wasa 11 da suka buga, masu tsaron gida guda biyu ne a cikin wasan.
Problem ɗin da ya samu muka yi ba mai canji ba shine wallahi matsalar 'yan ball ɗin mu ba su da lafiya. Akwai marasa lafiya da injuries players da yawa. Wannan dalilin shi yasa muka zo kai da kai ba mu hafta ba. Kuma cikin taimakon Allah mun buga mun samu nasara.
Ya ka kalli shi tsare-tsaren ita wannan gasa ta Ibrahim Galadi?
Alhamdulillah, gaskiya na ji daɗi 100%. Wannan ci gaba ne wanda ba za mu iya misalta shi ba, wanda muke kallon abu ne wanda muke kallon sa a Turai, kuma yau gashi ya zo mana cikin jihar Kano. Kuma cewar a bol ita ta biyu ma da na ci layi, wannan bol ba ɗin ita aka duba kuma na samu nasara a kanta.
A ranar 11 zuwa 19 ga wannan wata na Nuwamba ke sa ran za a gudanar da gasar nan mai tarihi ta wasan ƙwallon tennis na Dala Hardcourt da ake gudanarwa a nan Kano. Daraktan lura da gasar, Barista Yusuf Datti, shi ne ya tabbatar da hakan, yana mai cewa kuma lura da wasannin ƙwallon tennis ta ƙasa ita ce ta tabbatar da ranar, da kuma a guri guda ya buƙaci hukumar ta ƙwallon tennis ta ƙasa da ta fidda sunayen 'yan wasa maza wanda suke mataki na 1 zuwa na 20 da kuma ɓangaren mata wanda suke mataki na 1 zuwa na 10 domin shiga zagaye na farko na gasar. A ci gaba da fafatawa kuwa a gasar wasan ƙwallon kwando na ƙungiyoyi takwas, wato Final Eight, da ake gudanarwa a birnin Ikon, jihar Lagos. Ƙungiyar ƙwallon kwando ta Kano Pillars ta samu nasara da sanyin safiyar Alhamis ɗin nan akan ƙungiyar ƙwallon kwando ta Lagos Islanders da ci 79 da kuma 39. Sai dai a wasan da ƙungiyar ta ƙwallon kwando ta Kano Pillars ta fafata da ƙungiyar ƙwallon kwando ta Rivers Hoopers, Pillars ɗin sun yi rashin nasara da ci 67 da kuma 69. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da ke ƙasar Ingila ta bayyana shirinta na siyan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli da ke ƙasar Italiya, kuma ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Super Eagles mai shekarun haihuwa 23. Daidai lokacin da ƙungiyar ta United ke ƙoƙarin samun cikakken ɗan wasan gaba mai kai hari. Sai dai kuma ƙungiyar na fuskantar gogayya daga ƙungiyoyi irin su Real Madrid, inda Carlo Ancelotti ke ƙoƙarin ganin ya shawo kan shugaban ƙungiyar ta Real Madrid, Florentino Perez, domin ya ɗauki Osimhen. Da ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan tana buƙatar ta ga ta ɗauki Osimhen. In muka je fagen damben gargajiya kuwa da ake ci gaba da fafatawa a nan Kano, Alƙanin Bello ya fafata wani dambe da ya zafi tsakaninsa da Yalo ɗan Suru, amma a ƙarshe damben bai kaya ba. Ramadan ya fafata nasa damben da shagon Abucin Gan, sai dai shi ma damben babu kisa. Bagon Alƙanin Bello da ya sha ta daga da shagon ɗan Hausa, shi ma haka suka kammala ba tare da an samu wanda ya galaba a damben ba. Ƙarshen rahoton kenan, su Babalaci ɗayan gurasa daga fagen wasanni.